بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ina mana barka da warhaka, ina mana barka da saduwa a wannan aji namu na sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute. In ba manta ba, a zaman da ya gabata, Malam Abubakar Aljazairi ya koro mana kissar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya ɗauki zuri'arsa ya kai su garin Makka, lokacin garin ba kowa kuma sahara ce, wato gaba daji ko baya daji, ko kuma ce gaba sahara baya sahara, inda Hajar alaihi salam bayan ta samu tabbacin cewa umarnin Allah aka bi aka kawo ta wannan wajen, ta nuna tawakkali da kuma imani, wanda malam yake faɗa mana wannan shine wato tawakkalin da ake buƙata ga duk wani mai imani, wanda ya kamata a ce duk wani mumini yana da shi. Malam ya ci gaba yake cewa, wato yana ci gaba da kissar Hajar alaihi salam, yake cewa: "Wallatruk Hajara tabitu laylataha bil wadi al amin lina'uda ilayha ba'da hin nastaqsi akhbaraha wa nata'arrafu ala ahwaliha, li'annaha rahimun lana wa manbatu 'izzin wa majdin kana lana, innaha ummu Isma'il ahadu aba'i sayyidil mursalin." Yake cewa yanzu ya kamata mu ƙyale Hajar alaihi salam wato ta kwana a wannan waje, a wannan wadi amintacce mai albarka. Bayan ta kwana sai mu dawo don mu zo mu gaya labarin ta ya ci gaba, mu kuma fahimci me ya faru da ita. Yace li annaha rahimun lana, ya ce domin wato muna da alaƙa da ita ta jini, kuma wa manbatu izzin wa majdin kana lana, wato ita ce wato tsiron da wato ya tsiro mana da ɗaukaka da kuma girma, ce domin ba komai ba, innaha ummu Isma'il ahadi aba'i sayyidil mursalin. Wannan Hajara ita ce mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kasancewarta mahaifiya ga babban kaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Isma'il alaihi salam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine masoyinmu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara masa wato tsira da aminci. Malam ya ci gaba da cewa: taqulu al-akhbaru sadiqa, ma'ana abubuwan da aka rawaito na labarai ingantattu. Ana nufin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan yana nufin wato kissar da aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas, wanda ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ambata mana yanayin da Hajar alaihi salam ta samu kanta. Yake cewa: inna Hajara qad nafida ma'u siqayatiha, ma'ana ruwan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya bar wa Hajara a wannan salkar, ruwan ta yi amfani da shi har ya ƙare. Wa atisha Isma'ilu tifluha, sabila da ƙarewa wannan ruwan, Hajar alaihi salam tare da ɗanta Annabi Ismail sun samu kansu a hali na kishirwa. Fadarat tatlubul ma'a wa harat, da haka sai ta tashi ta bazama, ta yi ta kewaye-kewaye a wannan waje don ta samu ruwan da za ta sha ta kuma ba wa ɗanta. Wa kabiduha kada ya fad, wato saboda tsananin kishi, wato hantarta wato ta wato kamar ta tsatsage saboda kishi. Wa hiya tara tiflaha yatalawwa min shiddati al'atash, ga kuma ɗanta tana gani wato sai juyi yake saboda tsananin kishi da ya same shi. Wa nazarat fa idza aqrabu makanin 'alin ilayha huwa jabal Safa. Da ta duba sai ta ga Babu wani tudu da yake kusa da ita wanda ya fi wato kusa kamar wato dutsen Safa. Fa'atathu wa raqiyatuhu wa nadarat yaminan wa shimalan falam tara ma'a. Naka sai ta yi baza baza ta je ta hau kan wannan dutsen, ta duba dama iya ganinta, ta duba hagu iya ganinta, ko za ta iya hango wani ruwa, amma bata ga alamar wani ruwa ba. Wala ahada, haka nan bata ga alamar wani da tana iya zuwa gunshi ta nemi ya taimaka mata da ruwa ba. Wa nazarat amamaha fa idza aqrabu makanin 'alin ilayha jabal Marwa. Da ta sake duba gabanta sai ta hango wani tudu wanda shi ya fi kowane tudu kusa da ita, wato dutsen Marwa kenan. Fa habatat zahibatan ilai, da haka sai ta sauko daga dutsen Safa ta nufi dutsen Marwa. Fantahat ila batn alwadi fa asra'at wa khabbat fihi hatta ijtazathu. Wato ta zo wato tsakiyar wannan kwarin, wato tsakanin Safa da Marwa kenan, sai ta ƙara da sauri har ta yi sassarfa har ta wuce wannan wajen. Wa wasalat sa'yaha hatta intahat ila jabal Marwa faraqiyatuhu. Daga nan ta ci gaba tafiya har ta kai dutsen Marwa, ta hau wannan dutsen. Wa nazarat yaminan wa shimalan falam tara shay'an fa habatat a'idatan ila Safa. Nan ma dai da ta hau ta duba dama ta duba hagu, ko ta ga alamu na ruwa ko kuma wanda za ta iya amfana da shi ya taimaka mata da ruwa. Da bata komai ba sai ta sauko ta sake zuwa Safa. Hatta iktamala sa'yuha baina Safa wal Marwa. Ma'ana haka ta dinga wato je ka dawo tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, Safa da Marwa, har sai da ta yi wato Safa da Marwa kamar da yadda muka sani yau, wato ta yi wato shauɗi bakwai, ta je ta dawo har sai da ta yi haka sau bakwai, don kawai ta ga ta samar wa ɗanta Annabi Ismail ruwan da zai sha, ita ma ta samu ruwan da za ta sha ta kashe wannan kishin da ya dame ta. Wa indaha wa hiya ala ahad al-jabalayn tasma'u sautan ghariban. Kwatsam tana kan ɗaya daga cikin waɗannan duwatsun, wato sai ta ji sauti, wanda sauti ne da bata saba jin irin wannan sautin ba. Fataqulu fi lahfatin asma'ta asma'ta fa hal min ghiyath. Nan da nan ta yi taraf, wato take cewa na ji ka, shin kana da wani abin da za ka taimaka da shi? Wa tarmi bi basariha nahwa waladiha fa idha bi rajulin qa'imin ala ra'si at-tifli tahta ad-dawha. Da ta ƙura ido ta duba inda ɗanta yake, kawai sai ta ga wani mutum tsaye a kan nan ƙarƙashin wannan bishiyar. Wa ma in danat minhu hatta qala bi aqibihi hakaza yarfasu al-ard. Tana kusanto wannan mutum, ma'ana ta zo tana ganin shi kusa ɗanta, manzara sai ta yi sauri ta taho. Ba ta wato kusanto shi, ma'ana ta kusanto shi da ɗan kaɗan, tana zuwa kawai sai ya ɗau wato ƙafar shi sai ya bugi ƙasa da ita. Wa idha bi'ayni ma'in tafur, kawai sai ga ƙorama, sai ga idanuwar ruwa, ma'ana ta fara ɓuɓɓugowa a inda wato ya buga da ƙafarsa ɗin nan. Wa kam kanat farhatu ummu Isma'il Hajar bi suqya Isma'il. Mana yake cewa wani irin farin ciki mahaifiyar Annabi Ismail ta yi a wannan lokacin. Ma'ana farin ciki ne da wato sai dai ka yi imajinin ɗin shi, mutumin da ya nemi ruwan da zai sha ya rasa, musamman uwa duk da kishin take ji, amma ɗanta gashi nan a gabanta tana ganin yunwa ta wato kishirwa na nema ta kashe shi, ta ga ya samu ruwa. Ka kwatanta irin farin cikin da wannan uwar za ta iya samun kanta a kai. Wannan shi ne farin cikin da wato Hajar alaihi salam ta yi inda ɗanta ya samu ruwan da zai sha wanda zai kashe mai wannan kishin da yake ciki. Wa akhadhat tazummuha bit-turab wal hijara. Nan da nan ta fara tattara ƙasa a inda wannan ruwan yake bugowa, tana ta kare ruwan, tana tattaro ƙasa, tana wato tattarewa don ya zama ruwan ya taru a gu ɗaya. Tamna'u sayalanaha ala wajhi al-ardi khashyata an tandab.
Wato tana tsoron kar idan ta bar ruwan wato ya watsu ko ina, ƙila ƙasa ta shanye ruwan, ya zamo wato ba ruwan da ta yi amfani da shi. ولو تركتها فلم تحطها بما أحاطتها به من تراب وحجارة لكانت عينا معينا. Tana yi tana tonawa, ta tattare gun da duwatsu, tana kuma tono, tana tonawa don ya zama ruwan ya tara abu ɗaya. Malam yake cewa da ta bar ruwan bata tona ba, bata kakkare shi ba, wato da ya zama wata babbar ƙorama ta ruwa, kamar dai da ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa thamaratul qissa, ma'ana bayan mun ji wannan ɓangare na abin da ya faru, malam yana son mu wato fahimci wato wani darasi daga wannan kissar. Yake cewa inna li hadhihi al-qissati allati qasasnaha thamaratun min aghla thimar. Yake cewa wannan kissar da muka karanto ta a yanzu wato tana kunshe da wata fa'ida, wato cikin fa'idoji masu tsadar gaske. Wa ashhaha ila an-nufus al-mu'mina, kuma fa'ida da wato ba muminin da zai ji wannan fa'idar bai ji ya ƙaunace ta ya kuma sha'awarta ba. Yake cewa innaha thamaratu tawakkuli ala Allah bi tafwid al-amri ilayhi wal i'timadi alayhi. Yace wannan fa'idar ita ce wato tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala da kuma miƙa mai al'amari da kuma dogaro a gare shi a duk abin da mutum ya niyyar yi. Malam yake cewa atadhkuru ayyuhal muhib lamma qalat Hajar li Ibrahim ila man tatrukuna Allahu amaraka bi hada. Yace ya kai masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin kana iya tuno lokacin da Hajar alaihi salam take cewa Annabi Ibrahim, abun wa zaka bar mu? Allah ne baka umarni ka bar mu abun nan? Fa qala laha na'am, ya amsa mata ya ce mata eh. Fa qalat idan fadhhab fa inna Allah la yudayyi'una. Ita kuma ta amsa mata ce shikenan tafi abinka, Allah subhanahu wataala ba zai wato tozarta mu ba. Shin ka tuno wannan kissa? Malam ce innaha tawakkalat ala Allah rabbina wa rabbiha. Ce ba komai aka yi, wato ba komai Hajar alaihi salam ta yi a gunnan ba, illa wato dogaro ga Allah subhanahu wataala ubangijinmu, wanda kuma shine ubangijinta. Wa ahsanat dhanna bihi ta'ala, ta kuma kyautata wa Allah subhanahu wataala zato. Yace fa hadhihi al-ayn tharra kanat thamarata tawakkuliha. Yake cewa wannan bishiya, yake cewa wannan wato rijiya da kuma wannan idaniyar ruwan da Allah subhanahu wataala ya bubbugo wa Hajar alaihi salam tare da ɗanta Annabi Ismail, wannan wato wata fa'ida ce daga cikin fa'idojin wannan tawakkalin da ta yi. Tawakkalin da ta yi ne yasa Allah subhanahu wataala wato ya cika mata burinta. Kyautar san ta yi wa Allah subhanahu wataala na cewa ba zai taɓa tozarta ta ba. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mata da haka, inda a wannan wadi wanda ke busasshe, wanda babu alamar ruwa, sahara ce bayan sahara, ko kuma sahara gaban sahara bayan sahara, a nan Allah subhanahu wataala ya cika mata burinta na tawakkal da ta yi, ya ɓuɓɓugo mata da idaniyar ruwa, saboda wato tawakkalin da ta yi da kuma kyautata wa Allah subhanahu wataala zato. A nan malam wato yana kiran mu da wato mu zama masu cikakken tawakkali ga Allah subhanahu wataala, mu yi koyi da wannan baiwar Allah, mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam, a irin wannan tawakkalin da ta yi da kuma kyautata wa Allah subhanahu wataala zato. Domin duk yadda ka wato ke zaton wato za ka samu Allah subhanahu wataala, irin zaton da kake yi, to Allah subhanahu wataala yana da karamci, zai baka irin wannan zaton. Idan ka kyautata mai zato, ka dogara gare shi, to Allah subhanahu wataala shi ne fiyayyen wanda ake dogara gare shi. Kuma ba wanda ya taɓa dogaro ga Allah subhanahu wataala matuƙar ya bi wato hanyoyin da ake bi na cikakken tawakkali. Ma'ana ka yi sababin da ya kamata mutum ya yi don samar da wannan abin, sannan kuma ka miƙa al'amarinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala, to da izinin Allah subhanahu wataala, kamar yadda wannan baiwa tashi Hajar Ta samu abin da take nema. Allah bai tozarta ta ba, kai ma Allah subhanahu wataala ba zai tozarta ka ba. A lokaci yayi naka, za mu dakata a nan, sai kuma jiko na gaba idan Allah subhanahu wataala ya kai mu, za mu ɗora akan inda muka tsaya. A madadina da kuma madadin wannan makaranta mai albarka da waɗanda suke kula da ita, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.